Wato akwai wani lokacin da na kalli kaina na ce, "Muhammad Aliyu, ba fa daga gidan masu kuɗi ka taso ba, ka taso daga gidan masu rufin asiri ne, sannan kuma ba ku da wani kamfani da kuke da shi wanda yake ba ku kuɗi na family ɗinku. So baccin safe ne me kake yi?" Kuma irin na zama irin addicted ɗin nan, nakan yi shi ko da yaushe, irin daga 7 bayan sallar asuba zuwa 7 haka ko zuwa 8 wani lokaci. So sai in ga in na tashi, kafin ma in tsara wasu abubuwa, lokaci ya riga ya tafi. Ce to me ne yasa nake yin baccin nan? Kuma sai na tuna da cewa Annabi fa ya sa wa duk masu yin sammako suna yin wani business su ko wani kasuwansu albarka. Na ce okay, so yanzu bana cikin wannan, bana ɗaya daga cikin wanda Annabi ya sa wa albarka nan kenan. So daga nan na ce kai, na daina yin bacci safe. Duk ƙarfe ko ƙarfe nawa na kai ban kwanta ba. So duk da ma tsanani na ƙarfe 1 ne. So ko ya ina tashi ni sallan asuba, kawai zan ci gaba da abin da nake yi, kawai zan tsara abin da zan yi, zan rubuta schedule ɗina na ranar. So in ma an ɗan samu matsala dai, na san dai na ga abubuwan na tsara zan yi. So ina ba mu shawara mu daina baccin safe, wallahi ba shi da amfani. In dai kana da wani abu da kake so ka gina a gaba kuma kana ganin abun yana da muhimmanci, so wannan zai taimaka maka sosai. Allah ya ba mu sa'a mu daina baccin safe. To ba wai an ce haramun ba ne,